Kuma wannan haɗari ne babba ai. Abin da zai hana ka karɓan gaskiyar da za ta taimake ka a rayuwarka da mutuwanka, haɗari ne babba. Ya ce wa talbisuha al-batila fi suratil haqq, sannan sai a zo da batil a lulluɓe ta da shi cikin suran gaskiya. A zo da tinkiya cikin suran kura, a sa ta cikin kura, a cikin tumaki. A zo da kura cikin suran tinkiya, fatar tinkiya sai a sa ta cikin tumaki. A ido wannan ita ma tinkiya ce, amma kai da Allah ya yi maka kashafin abin ka gane, ka san cewa wannan ba tinkiya ba ce. Kuka take yi da ita kwaikwayi tumaki, amma tana samun dama ta kashe ɗaya a can. Mu ba mu taɓa ganin tunkiya ta kashe tunkiya ba, ta cinye, amma wannan ta cinye ɗaya can. Da wannan aikin ka samu shakku, wannan ba tunkiya ba ce. Ta sake ka gaya wa mutane sai suka ce kai ka samu matsala. Ka taɓa ganin inda tunkiya ta cikin tunkiya? Kai kuma tabbas ne ka sani, ka gani. To haka mai wa'azi yake tsakanin awwam, haƙuri kawai yake. Ya faɗa musu abin da yake haka ne su ƙaryata shi. Wasu masu ce ya samu matsala a ƙwaƙwalwan shi, ya zai ce wai tunkiya tana cin tunkiya. Wasu su ce ƙarya yake, shi yake siyarwa, yake siyar da tumakin sai ya dawo ya ce sun ragu, wannan ce ta ci wancan. Haka nan dai za ka yi ta jin zantuka daban-daban, amma kai ka san me ke faruwa. To shubuha babban illan da take yi kenan, ta shiga tsakanin mutum da gaskiya, tunda an yi talabbusin ɓanna da gaskiya sai ka ɗauka cewa gaskiyar ce, ashe ba gaskiyar ba ce kuma. Wasani, haɗarinta na biyu, annaha tazharu al-batil fi suratul haqq, tana bayyana ɓanna da sunan gaskiya. A kawo giya a ce wannan abin shan ruhi, jama'a ku zo ku gyara ruhinku. Wane ne ba zai gyara ruhin shi ba, ya zo ya sha abin gyaran ruhi. Mutane su ce ai ku muna so mu ji yaya gyaran ruhin nan yake, sai tafi su ta siya. An sa giya cikin leda ana ta ba mutane suna sha da sunan an ba su maganin gyaran ruhi. Kai kuma ka san giya ce bi ma'anar kalima, giya giya dai aka canza mata suna. A duk sanda kai magana sai a ce kun ji fitinannan nan ya fara. To wa ilajin shubha, na mun kammala kuwa. Fayaltabisul haqq bil batil, sakamakon haka sai ya zamo an lulluɓe maka gaskiya da ƙarya. To wa ilajin shubha, menene kuma maganinta? Tunda mun ji hadarinta, mun ji ma'ananta, to menene magani kuma? Sai yake cewa wa ilajin shubhati bil ilmi shar'i al-mu'assil ala al-kitabi was sunnati wa fahmi salaf al-ummati, wato shine ilimi na shari'a wanda tushen shi zaka same shi daga Alkur'ani ne da sunna da fahimtar farkon al'umman nan, wato salaf, mutanen ƙwarai. In ka ɗaure rayuwarka da wannan ukun, duk shubuhayin ta zo zaka kwance ta. Amma idan ka ƙi, ka koma atifa, dan da atifa suna amfani da ita fiye da komai, wato shu'uri na jiki kawai. Allah sarki, wani muna baka uzuri, muna baka uzuri, eh muna maka kyakkyawan zato, mu mutanen kirki ne, wallahi mu alheri kawai muke nema, sai a fashe da kuka. Sai jama'a su ce ka ba a kyauta masu wani ba, ba a kyauta masu wani ba. A cikin maganar nan kakkab akwai ilimi, akwai Allah ya ce, annabi ya ce, da fahimtar musulmin farko. Atifa kawai aka yi amfani da shi. Su kuma awwam na gari sai su ba shi gaskiya, an cuce shi, wane yana da gaskiya, gaskiya ni na gamsu da shi, mutumin kirki ne. To shi ke faruwa. Ba a ce mai Allah ya ce ba, ba a ce annabi ya ce ba, a kawo dalili ba, an yi haka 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 kawai an ce to shi kenan yana da gaskiya. To yana da kyau kusan yaranku ya babbanta da yaran awam, Yaranku Allah ya ce, annabi ya ce, da bayanin da musulmin farko suka yi, shine yaranku. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim yake cewa ash-shubhatu waridun yaridu ala al-qalbi yahulu bainahu wa baina inkishaf al-haqq lahu. Wato shubha ba wata aba bace illa wani abu wanda yake bijirowa, wato yaridu ala al-qalbi, in ya gangaro sai ya zo zuci, yahulu bainahu wa baina inkishafil haqqi lahu, sai ya toshe tsakanin wannan zuciyar da kuma buɗuwan gaskiya ga zuciyar. Shine shubha. Za ta gangaro sai ta toshe wannan guri, sai ta hana zuciyar ta buɗu ta iya gane gaskiya. An tsuke ta, an kulle ta cikin kwalba. Famata bashara alqalbu haqiqatal ilmi lam tu'athir tilka shubha fihi. A duk sanda zuciya ta gane haƙiƙanin ilimi, to wannan shubhar ba za ta iya tasiri ba. Kenan kaman ka riga ka jika zuciyar taka da ruwa mai yawa, insha Allah ko wuta ta zo ba ta iya cin zuciyar, sai ruwa ya kashe. Bal yaqwa ilmuhu wa yaqinuhu bi raddiha wa ma'rifati butlaniha. Wato taqawa da yaƙini, wato ilimin mutum da kuma yaƙinin shi zai yi ƙarfi wurin raddin wannan shubha ɗin da sanin cewa ɓatacciya ce ita, sakamakon ilimi ya riga ya gabaci zuciyar kafin shubha ta zo. Wa mata lam yubashir haqiqatal ilmi bil haqqi qalbuhu, wato a duk sanda yake lam yubashir haqiqatul ilmi bil haqqi qalbuhu qad hat fihi shak bi awwal wahla. A duk sanda ya zamo zuciyar bata riga ta riski gaskiya ko ilimi ba kafin shubuha din, to sai wannan shubuha ta yi tasiri a cikin wannan zuciyar tashi da farkon shiga, tana shiga tana tasiri, ba wani bata lokaci, saboda ba ilimi da ya riga ya abin. Kenan yana nuna mana ilimi ya rigayi shubuhohin mutane zai yi amfani. Fa in tadarakaha wa illa tataba'at ala qalbihi amsaluha hatta yasira shakan murtaban. In Allah ya sa wannan zuciya da ilimi ya riga ya shiga cikinta ta tasirantu da ilimin, za ta toshe. In har ta riga ta shiga ya shiga, to za ta toshe wannan. In ko ba haka ba, to ta taba'at ala qalbihi amsaluha hatta yasira shakan murtaban. Shikenan shubha ta zo sai ta kawo ire-irenta, har mutum a kwana a tashi sai ya zamo mai yawan shakku, mai kokonto akan gaskiya. Wa inna ma summiyat shubha shubha lishtibahi al-haqq bil batil fiha. An kira shubha da wannan sunan ne saboda tana ishtibahin gaskiya da ɓanna a cikinta, tana cakuɗa gaskiya da ƙarya. Ba a kawo shubuha sai an ɗauki wani ɗan tasiri na wani abu na gaskiya da zai iya sa mutum ya gamsu, to ta nan sai a yi gini. Fa innaha tulabbasu thawbal haqqi ala jismil batil, domin ita tana rurrufa tufafin gaskiya ne akan jikin ɓanna, wato ta kawo tufafin gaskiya sai ta sanya wa jiki wanda yake mai ɓanna. Wa qala bin Sahman al'ajab ala al'ajab aw al'ajab kullu al'ajab, al'ajab kullu al'ajab, abun mamaki ya kai mamaki, mimman yasghi wa ya'khudhu bi aqwali unasin laysu bi ulama. Abun mamaki ya kai mamaki ga wanda zai je ya saurara ya ɗauki zantukan waɗansu mutane wanda suke su ba malamai ba ne. Wala qara'u ala ahadin min al-mashayikh, ba su yi karatu wurin wani daga cikin malamai ba.
Fa yahsinuna zanna bihim fima yaquluna wa yaqbalunahu, sai su riƙa kyautata mai zato cikin duk abin da yake faɗi, suna karɓan shi. Wa yusi'una zan bi mashayikh ahli al-islam wa ulama'ihim, sannan su riƙa muna na zato ga malaman musulunci, mutanen musulunci da malamansu, allazina hum a'lamu minhum bi kalami ahli ilmi, wanda su suka fi su sanin menene abin da malamai suke nufi da zantukansu, sun fi su kusa da malamai. Wa laysa lahum ghardun fin nasi illa hidayatihim, ba su da wata manufa ga mutane illa shiryar da su, wa irshaduhum, da kuma shiryar da su. Wato irshadahum, shiryar da mutane ne ya zamo gayan malamai na ƙwarai, amma sai ya zamo su ne aka fi nesanta su wurin sauraro akan waɗancan masu zaƙin murya. Na'am, wa irshadahum ila al-haqq alladhi kana alayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu wa salaful ummati wa a'immatuha. Wato su suka fi gaya manufarsu ta zamo ta shiryar da al'umma ne zuwa ga gaskiya wanda manzon Allah da sahabbai da musulmin al'umma na farko suka zo da shi. Amma ha'ula'i almuta'alimun aljuhal fa kathirun minhum, khususan man lam yatakharraj ala al'ulama, musamman ma wato waɗannan masu muta'alimuna, masu ƙaryan malanta kuma jahilai, da yawa daga cikinsu ma, musamman ma waɗanda suke ma ba su samu tarbiyya a hannun malamai ba, minhum, daga cikinsu akwai waɗanda ba su samu wannan tarbiyyan ba, amma sun shiga fagen da'awa saboda sun ce ba malamai muke buƙata ba, du'at muke buƙata. Wa in da'un nasu ila alhaqqi fa inna ma yad'una ila anfusihim. Ko da irin waɗannan mutane sun kira mutane ga gaskiya, to zaka samu kira suke zuwa ga kawunan su, yasrifu wujuhan nasi ilaihim, domin su jawo fuskokin mutane zuwa gare su kawai, talabal jahi wa sharafi wa tara'us, domin su nemi wato matsayi da kima da kuma shugabanci alan nasi, kan mutane. Fa'iza su'ilu aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. In an tambaye su mas'ala, sai su ba da fatawa ba da ilimi ba, su bata su batar, maimakon su ɗauko zantukan malamai su karanta wa mutane. Ana gaya mana siffofin waɗanda suke kawo shubuha, yawanci haka suke. Za ka same su, su mutane ne waɗanda suke suna ganin su ma sun isa, ba wai malamai ba, ba su samu tarbiyya ba wurin malamai, amma su kuma sun isa su yi magana cikin addini. Ko sun samu tarbiyyan wurin malamai, bai fi na shahada ba, in ma sun samu kenan. Wasu ma babu ma kowanne, amma sai su kutso suna magana kamar yadda malamai mujtahidai tsayayyuwa ilimi suke magana, su masu. Ba a san Ahlus sunna mai da'awa salafi ya zamo haka, ya baiwa malamai dama su suke magana. To waɗannan 'yan shubuha sun kutsa, sai ya zamo su suke ba da fatawa ga mutane, ba wai fatawar da aka ba su ba ta sunna wanda malaman sunna suka ba su za su baya, sai su batar da mutane. Wannan cikin manhaja ahlil ittiba ya nakalto mana bayanin, sai ya ce daga ƙarshe: wa azkuru shubha wa ubayyin ma'anaha wa maghzaha. Insha Allah yanzu zan riƙa kawo muku kowace shubha, in gaya muku ma'anar shubhan, in kawo muku yadda ake ko yadda ake yakanta. Thumma azkuru awjah, sannan zan ambato muku waɗansu fuskoki, awjah batlaniha, fuskokin ɓata su, wato yadda wannan shubuhohi za su zamo wuri kaza da wuri kaza za su nuna mana ba daidai ba ne. Wa fasadiha min alkitabi wa sunnati wa kalami salafil umma, zai kawo mana yadda ake bata su daga Alkur'ani da sunna da kuma zantukan musulmi na farko. Wa man tabi'ahum bi ihsan min ahli al-ilmi wal iman, da waɗanda suka bi su da kyautatawa na zantukan malaman ilimi da kuma ma'abota imani. Duk zai kawo mana zantukan malamai bayan Ƙur'an da hadisi da yadda malamai suka yi magana kai wurin ɓata shubuhohin. To wannan shine gabatar wanda ya yi akan shubuhohin da zai kawo Na abin da wannan littafin ya yi magana a kai.